Ce mu wannan sallah, muna roƙon Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Malam Musbahu, Ubangiji Allah ya ji kan magabata, Allah ya ji kan mahaifinsa ya gafarta masa, Allah ya ji kan Khalifa Isa Karabi ya gafarta masa, Allah ya ji kan Alhaji Balarabi ya gafarta masa, Ubangiji Allah ya ji kan Alhaji Shehu Rabiu ya gafarta masa, Malam Almu Allah ya ƙara masa lafiya. Gwani Muddassir, Ubangiji Allah ya ji kan mahaifinsa ya gafarta masa. Gwani Hafiz, an san mahaifinsu ɗaya da Gwani Muddassir, Ubangiji Allah ya gafarta musu, Allah kuma ya haɗa ma gidan aljanna. Gwani Saminu, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan magabata, Allah ya gafarta musu. Allah, waɗannan ayyuka da muka yi da waɗannan ibada da muka yi, Ubangiji Allah ya karɓa mana. Allah, yadda ya haɗa wannan fuskoki namu, Ubangiji Allah ya haɗa mu a gidan aljanna da mazanmu da matanmu gabaki ɗaya. Mun ji daɗi, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. A kowace shekara mukan ce akwai taken wannan sauka. To wannan shekarar, duk lokacin da muka idar da sallah, tun daga tarawih har zuwa tahajjudi, zaka ji matasa idan sun shige suna cewa a wannan masallaci Masjid Sa'id bin Zaid ana baza capacity. To ni ban san meye capacity ba, sai nake tambayar su Usman, na ce meye baza capacity? Suka ce ai ana karatu ko a Misira wannan karatu baki ɗaya. Sannan mutanen da suke zuwa masu daraja ne, masu mutunci, kowa a shiga ta mutunci. Sannan suka ce idan ka dubi gurin mata gabaki ɗaya kowace da hijabi, yadda ka san a garin Makka, ko Makka ba za su nuna mana hijabi ba, domin su yanzu abubuwan nasu ma sun fara taɓarɓarya, sai dai mu yi musu addu'a. Amma waɗannan ga su nan mata masu daraja, ga su nan kowace da hijabi. Ubangiji Allah ya haɗa ma gidan aljanna. Duk addu'o'in da muka yi gabaki ɗaya, Ubangiji Allah ya karɓa. Allah ya sa mun dace a cikin wannan dare na Lailatul Qadri. A madadin kwamitin wannan masallaci a Masjid Sa'id bin Zaid, ƙarƙashin jagorancin shugaba uban tafiya Alhaji Yusuf Kurfi, Allah ya ƙara masa lafiya, da shugaban dattijai na wannan masallaci Alhaji Haya Lawan, shi kuma ya yi tafiya, Allah ya da shi lafiya. Kuma Allah ya ji kan matar marigayi Alhaji Salihu Do, wanda 'ya'yanta ma suna zuwa wannan guri, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. Wannan kwamiti yana miƙa godiya ga duka waɗanda suka halarci wannan sallah mai albarka, kuma an ba mu haɗin kai, alhamdulillahi, Allah ya saka da alkhairi. Mun yi lafiya, mun gama lafiya. Ubangiji muna ƙara gode ma, wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. Ubangiji Allah ya ƙara dawwamar da wannan ni'ima har zuwa ranar alkiyama. A malam liman da malam mai kiran sallah, kamar yadda aka sani, suna nan dai su ko da mun watse ga baki ɗaya, su suna nan tsawon shekara, su suke jagorantar wannan sallah. Akwai Malam Mustapha Kurfi, shi ma na jagorantar mu, sannan akwai Malam Khalil, akwai kuma Malam Rufa'i. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Ba za mu manta da su Abba Mikiya ba, idan an duba gashi nan, shi ma tsawon shekara kullum yana nan. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma a wancan karan mun masa addu'a cewa Allah ya sa ya yi aure, to yanzu ya yi auren, alhamdulillah, Allah ya ba da zaman lafiya. Sannan muna da su Awwali Kilina wanda suke kula da wannan banɗakin gabaki ɗaya, su ma tsawon shekara ne gabaki ɗaya suna wannan aiki. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Muna da su Malam Hamza wanda suke a cikin su ko masallaci suke kula da abin da ya faru a masallaci, su suke kula da shi, Hamza Halifa, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan muna da mai gadi Malam Idris, wanda idan an ga an ɗauke wuta to shine yake canja. To alhamdulillah, wannan shekarar mun yi lafiya, mun gama lafiya. Janareton bai ba mu matsala ba, domin an san wannan janareton wata waɗancan shekarun yakan ɗauke ma a ta sallar ba tare da an gyara ba. To wannan karan Allah ya shiga cikin al'amarin, bai ba mu matsala ba, duk da janareton ba zai iya ɗaukan iskan da suke cikin gurin mata da nan ba. Muna roƙon Allah kafin wata shekara Allah ya yassare mana babban janareto wanda zai dinga ɗaukan AC ga baki ɗaya da komai da komai. Ba za mu manta da injiniyoyi ba. Akwai Malam Sunusi injiniya, shine mai gyaran AC nan. Tun da muka fara shi ma yake zuwa wannan guri, saboda idan an samu matsala ya maza ya gyara. To wallahi har yanzu har wannan tahajjudin din yana zuwa, kuma tun daga can Karkasara can gaba daga nan yake zuwa da iyalinsa. Allah ya saka masa alkhairi. Akwai Lado Nefa, shi ma yana nan tare da mu, saboda ko da za a samu matsala duk shi ya sa waɗannan fitilun gabaki ɗaya. Ubangiji Allah ya saka masa alkhairi.
Shi ma kuma Allah ya kawo babban rabo, Allah ya bashi abokin zama ta gari. Ba za mu manta da 'yan social media ba, su ma sun taka rawa tun da aka fara, tun daga farkon azumi har zuwa yanzu. Muna da Ahlul Qur'an, Allah ya saka musu da alkhairi. Duk inda aka shiga YouTube za a ga su ba abin da suke yaɗawa sai Alqur'ani. Allah ya saka musu da alkhairi. Muna da waɗanda suka zo tare da Malam Musbahu, su ma waɗanda suke ɗaukan wannan karatu ga baki ɗaya. Sannan muna da Honorable Abba Dala, gashi nan a zaune, Allah ya ƙara masa lafiya. Kullum in dai kana cikin wannan group ɗin za ga ya tura wannan saƙo. Sannan ba za mu manta muna da Luxury Event, gashi nan muna tare da shi, shi ma idan ya tura wajen mutum 500,000 ne suke gani. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Sannan muna da masu TRT, su ma ga su nan sun zo, su ma suna ɗaukan wannan abin da sauran waɗanda ba mu sani ba. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Ba za mu manta da waɗanda suka taimaka mana wajen ba mu gurin fakin ba, su ne iyalin a dattijan arziki Alhaji Amin Ɗanta ta, Allah ya ƙara masa lafiya. Su suka ba mu wannan gurin da muke fakin ɗin babura. Sannan gurin ya cika, suka ce mu dawo wancan gurin. Sannan suka ce idan ma ya cika to mu shiga cikin gurin nasu ga baki ɗaya. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, shi kuma Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya sa ya gama lafiya. Ba za mu manta da Dotas ba, nan inda ake sai da waɗannan kujerun ƙarƙashin a jagorancin Mustapha Kurfi. Nan ma za ku ga baki ɗaya ana yin shimfiɗa ana cika shi, kuma shi ma tsawon shekara ana fakin a gurin. Allah ya saka musu alkhairi. Sannan muna da Noble Med masu sai da magani, su ma sun taimaka mana sosai da sosai. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa a mizani. Sannan idan an duba akwai Fahimta, wannan makarantar da take can gaba, ita ma muna fakin a gurin. Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan nan ɓangaren mata muna da inda Taju a Yagi ya bamu, nan ma shine muke sa mata a waje inda muka kange su. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ji kan Alhaji Awwal Ayagi, Allah ya gafarta masa. Alhaji Sani Ayagi, Allah ya ƙara masa lafiya. Alhaji Salisu Ayagi shi ma Allah ya ƙara masa lafiya. A sai 'yan agajinmu ƙarƙashin jagorancin Ciyaman Inusa, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna da waɗanda suke kula da babura da motoci da masu yin shimfiɗa, sannan da yaran nan masu kawo ruwa. Ubangiji Allah ya yi musu albarka, kowa aikin da ya Allah ya saka musu da alkhairi. Sai dai ɓangaren waɗannan yara, daga wannan shekarar suna ƙarƙashin jagorancin Abba, kuma duk gabaki ɗaya wannan majalisar ta rusa su gabaki ɗaya, sai an tantance. Tantance yadda za a yi shine kowane yaro sai ya kawo izu 5 na hadda, sannan za mu ɗauke shi insha Allah. Saboda haka Abba shine zai jarraba su insha Allah. Shi ma Abban ciyaman Inusa zai jarraba shi, amma shi ciyaman ba za mu sa kowa ya jarraba shi ba saboda yana da 'yan adawa. Na'am. Sai ɓangaren mata. Na'am. To.
Assalamu alaikum jama'a. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni abin da ya kawo ni, na ji Bashir yana ta bayanin abubuwa na arziki, amma bai tabo gayya uban tafiya ba, shi kansa Alhaji Yusuf billahi fatiha. Wallahi jama'a, ya kamata mutumin nan ɗauke shi Misali a cikin rayuwa.
Ana. Ana. Mata.
Duk inda ake buƙatar arziki, arziki wanda ake kiransa arziki, Alhaji Yusuf Abdullahi Allah ya ba shi arziki. Wallahi za mu so kowanne ɗaya daga cikin
Gata nan, Hajiya Hadiza ka ce ko?
Allah ya masa gurbi irin na Alhaji Yusuf.
Amin.
An sha wahalar rayuwa kafin a kai ga wannan yanayi. Wallahi billahi la ilaha illa huwa, yana koko mai babu irin masifa da bala'i da bai gani. Wallahi hatta a jikina nan na da tabo na ranar jifan da aka yi, ranar da Allah jikan Alhaji Abubakar Gumi ya zo ƙofar bai irin ba ta kashin da aka yi. Amma bai taɓa gajiya ba.
Unguwar da take nan a gidansa sai da muka shiga aka dinga buya saboda a ceci Abubakar. Yau ga gaskiya ta yi halin. Duk wayanda suka yi wannan abubuwa sai ka samu a cikin gidansu Allah ya kawo shi cikin mu. Sannan tun daga lokacin in ka duba irin faɗi tashin da aka yi, yau ko barin ka aka yi da diesel ɗin da ake zubawa a wannan masallaci kafin a tada sallah a gidan, ya ishe ka abin godiya. Idan ka duba irin ɗawainiyar mutanen da suke aiki a wannan guri, su kansu ka duba za ka ga ya ishe su abin godiya. Sannan in aka tashi a gurin nan tun daga azahar aka yi sallah har ƙarfe 4, har abin da ya sa gaban abinci ake ga wanda Allah ya hore musu. Ya ƴan uwana musulmi, wani irin arziki ake nema wanda ya wuce wannan? Alhaji Yusuf, Allah ya saka masa tun bai rasu ba. Duk ƴaƴansa ba wanda Allah bai ɗaukaka ba, duk ƴaƴansa ba wanda Allah bai shirya masa su ba, kuma ya san ɗora daga inda ya tsaya.
Alhamdulillah.
Babu arzikin da ya rage kaga tun kana raye jinin ka ya gaji abin da kake yi wallahi. Dan haka mu dai, ni dai ina roƙon Ubangiji in bai mun bai wa bayana irin arzikin da Allah ya wa Alhaji Yusuf.
Amin, amin.
Ya maka arziki kai shuhura akan bin Ubangiji da kyautatawa addinin wanda ya fi wannan.
Babu.
Wasu burinsu su samu su shirholiya a cikin duniya, shi kuma Allah ya bashi yana gina lahirarsa.
La ilaha illallah.
Ubangiji Allah ka haɗa mu da shi a gidan aljanna.
Amin dan Muhammadu Rasulullahi.
Ubangiji, abin da yake nema a duniya Allah kai masa.
Amin.
Allah Ubangiji ya yafe masa kurakuransa.
Amin.
Abin da ya bari a baya ila yawmal qiyamah, kada Allah ya janye arziki a cikin zuriyarsa.
Amin.
Ƴaƴayensa Allah kai musu albarka.
Amin.
Allah kai musu jagora.
Amin.
Allah ka rufe asirin su duniya da lahira.
Amin.
Allah kar ka fidda fitinanne a cikin su abin gaba ya dora.
Amin.
Ubangiji, ila yawmal qiyamah Allah ya sa su dawwama a kansa.
Amin.
Ubangiji, mu ma da muke nema, in ka ba mu mun gode, in baka ba mu ba Allah ka ba mu ladan niyya.
Amin.
Dukkanin mu nan kowa da abin da yake da masa, Ubangiji Allah ka yaye masa.
Amin.
Dukkanin mu nan muna da buri na alkhairi, Ubangiji Allah ka tabbatar mana.
Amin.
Ranar kiyama, ranar tashin hankali, Ubangiji ka saba mu daga cikin wanda za mu Allah ka haɗa mu da manzon Allah a wannan rana, Allah ya sa shi ne mutum.
Amin. Amin.
Allah ka rufe asirin mu duniya da lahira.
Amin.
Bayan mu Allah ka yi mata albarka.
Amin.
Bayan mu Allah ka yi mata albarka.
Amin.
Allah ka yi mana jagora.
Amin.
Kasan mu Allah ka yi mana adalci, ka ba mu shugabanni na gari.
Amin.
Allah, matsalolin da muke ciki, idan laifin mu ne Ubangiji Allah mun tuba. In jarrabawa ce Ubangiji ka ba mu ikon jarrabawa.
Amin.
Jahi annabi Rasulullahi. Mun gode, mun gode. Sunana Alhaji Tijjani Hamisu Kofo.
La ilaha illallah. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da
Jani gidan kara, hajiya kuma Allah ya ƙara mata lafiya. A gurguje, a ɓangaren mata muna da 'yan hisba mata waɗanda sun ma yi kaɗan a gurin matan. An ga yadda matan nan suka yawa, wallahi suna ta ƙoƙari a kai, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma a cikin 'yan hisban matan akwai wadda take da mara lafiya, ta haihu amma har yanzu ba a sallame ta ba, tana irin ɗakin duhun nan. Muna son a sa ta a cikin addu'a, Ubangiji Allah ya ba ta lafiya. Sannan daga cikin 'yan agaji mata, iyayenmu da matanmu da ƙannanmu da yayyenmu, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Suna ta faɗi tashi, Ubangiji Allah ya haɗa mu a cikin ladan. Sannan ba za mu manta da jami'an tsaro ba. Idan an duba za a ga jami'an tsaro kace-kace ga sunan. Muna da ɓangaren police waɗanda daga ɓangaren Mandora ake ba mu su, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma suna raka masallata har zuwa inda za su je, kuma ba a taɓa samun wani abu ba, alhamdulillah. Muna da ɓangaren civil defense wanda commandants ma yana nan, da shi muke sallah, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan akwai 'yan ƙato da gora, wato vigilant, wanda suke nan Warure da Aisami, duka tare muke wannan aiki da su ƙarƙashin jagorancin kwamandan su, Ubangiji Allah ya saka musu alkhairi. Sannan muna da 'yan hisba maza wanda za a gan su ma tare muke wannan aikin da su, Allah ya saka musu alkhairi. A ba za mu manta da waɗanda suke taimaka mana ba, wanda suke kawo taimako wannan masallacin su ce a raba, ko mun sani ko ba mu sani ba. Waɗansu sun ce kada a faɗi sunansu, amma muna faɗa ne domin waɗansu koyi da su, domin wanda baya gode wa mutane ba zai gode wa Allah ba. Na farko muna da Abba Ƙarfe. Wannan abban sai dai mu ce masa abban masallatai, tunda akwai Abba Gida Gida, to wannan sunansa abban masallatai, saboda duk abin da ka sani na masallaci Kafet ne, menene, wallahi yana daga cikin wanda yake taimakawa. Haka kurin yake zuwa ya ɗauki diesel wannan 50 liters a kawo, ba musamman shine ya kawo ba, sai daga baya sai ya ce a zuba a janareto. Wannan kafet ɗin da muke kai, wannan shi ma shi ya kawo ta, wannan ƙarama. Sannan ya kawo mana buhun dabino har guda biyu manya-manya, kuma kowa san tsadar dabino. Sannan kullum sai ya kawo ruwa a leda 100. Sannan ba za mu manta da Dr. Sani Yakasai ba, tun kafin azumi ya kama da kwana 2 mun waya, aka kawo ruwa 100, lemo 100. Gashi nan muna raba mata yau, ga su nan ana raba, duk wanda ta karɓa to a yi masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Ba za mu manta da Dr. Abdulkadir Adamu Isawa ba, shi ma ya kawo mana buhun dabino, kuma yana kawo ruwa kullum mai sanyi. Sannan akwai Alhaji Haya Lawan, kafin ya tafi sai da ya ba da maƙudan kuɗi. A idan aka ce maƙudan kuɗi, kamar yadda yanzu aka sani, in an ce K ana nufin dubunnai kenan, amma in an ce M fa ana nufin miliyoyi. To gaskiya M ɗin ya bayar, amma ba zan faɗa adadin ba. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan ba za mu manta da Muhammadu Usaini na shi Alhaji Halon, shi ma duk shekara sai ya ba da taimako, kuma wannan shekaran ma ya bayar. Sannan akwai iyalan Mai Bargo, sun ce sun ga yadda ake ta wannan hidima a waya, suna can Saudiya, suka ce a turo da account number, aka tura musu na masallaci, suka tura, suka ce a yi sadaka, Allah ya kai ladan kabarin shi Alhaji Ado Shehu Mai Bargo, Allah ya ji kansa, Allah Ubangiji ya gafarta masa. Sannan akwai Alhaji Hamisu wanda yake makocinmu ne, shi ma ya ba da kuɗi an siyo tabarmi. Sannan akwai Alhaji Magaji Mai Gurasa, kullum sai ya kawo gurasa an raba, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan akwai wata baiwa Allah da ta kawo Hisnul Muslim da yawa, mun raba mata yau, duk wanda ta ga ta karɓa to wannan mata ce ta kawo, Allah ya saka mata da alkhairi. Akwai Alhaji Salisu Soso, yana cikin masallacin nan, shi ma yana kawo shayi da sauran duk abin da ake buɗe baki da shi, Allah ya saka da alkhairi. Sannan akwai Alhaji Adam Muhammad, Allah ya saka da alkhairi. Sannan akwai Alhaji Musa Gwale, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan akwai wani bawan Allah, lokacin da zai tsallako da matarsa sai mota ta to ta auna matar. Wallahi da ya ga haka sai ya je parking, sai ya zo ya same mu, yana samu ya ce shi yana da shawara, wannan titin ya kamata a ce an san abin da za a dinga yi, ana rage speed kafin a zo nan. Sai muka ce to kamar me? Ya ce akwai wani abu da zai je ya yi da kansa, zai yi, zai kawo fi sabilillahi. Idan kun duba za ku ga akwai wani signboard da aka sa "slow down", to shine wannan ya kawo. To Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Kun ga ya taimaka wa kansa, ya taimaka wa matarsa, kuma ya taimaka addini. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah sannan muna so mu amfani da wannan damar mu miƙa ta'aziyyar mu ga kaɗan da waɗanda suka mutu, waɗanda muka sani da kuma waɗanda ba mu sani ba. Akwai Alhaji Tijjani Hamza, wanda da 'ya'yansa muke sallah a nan, shi ma Ubangiji Allah masa rasuwa, Allah ya gafarta masa. Sannan akwai Alhaji Ismaila Ɗan Dago, wanda aka sanar rannan cewa ya rasu, Alhaji Ismaila Santos kenan. Ubangiji Allah ya sa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna makoma. Sannan akwai Alhaji Nasir Ahali, kowa san ci Alhaji Nasir Ahali, Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Sannan akwai Hajiya Adda, wadda take mahaifiya ga Hamza da kuma Ahmad Babuga, wanda shi kuma Adda goggo ce ga Malam Musbahu. Allah mata rasuwa a Saudiya. Ubangiji Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. Sannan akwai matan marigayi Alai Saliu Dio, mun faɗe ta, Allah ya gafarta mata. Sannan akwai Hajiya Goggo, wadda take wakiliyar a Nufe, wadda take Gadon Ƙaya, ita ma Allah ya karɓi rayuwarta. Muna tare da 'ya'yanta a nan, Ubangiji Allah ya gafarta mata, da sauran waɗanda suka rasu, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Ubangiji Allah ya gafarta musu. Sannan da ƙarshe muna so mu amfani da wannan damar domin mu yi wa waɗanda ba su da lafiya addu'a, kamar iyayenmu da suke cikin gida. Alai Tijjani ya riga ya yi wannan addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara musu lafiya, maza da matansu, da duka waɗanda yake asibiti da wanda yake gida, Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu yi wa Alai Salisu Sambajo addu'a, Allah ya ƙara masa lafiya, da Alhaji Aminu Ahmad Zannan Kano, shi ma yana gida ba lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Alai Ɗan Lami Alhassan muna tare da shi a nan ko da yaushe, shi ma Allah ya ƙara masa lafiya. Alai Sabi Bako, Allah ya ƙara lafiya. Alai Aminu Nasidi, tun da aka fara muna tare da shi kuma yana zuwa da iyalinsa, muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya biya masa dukkan buƙatunsa. Akwai Alai Rasulanu Gagare, shi ma kullum za a ga ya zo da kujera irin ta Malam Abba yana zama, ba shi da lafiya, muna so a sa shi a cikin addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya. Akwai Hajiya Hadiza wadda take kullum tun da aka fara tun tsohon masallaci tana zuwa, wadda take Sharaɗa, da tsohuwar manaja ce a Union Bank. Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya, tana cikin asibiti. Akwai Mai Lamko, shi ma Mai Lamko Alhaji Ado Muhammad ba shi da lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Akwai Alayhi Labaran Nuhu, shi ma Allah ya ƙara masa lafiya. Akwai Malam Ibrahim Alaramma, muna tare da 'ya'yansa a nan wanda yake Tal'udu, shi ma Allah ya ƙara masa lafiya. Sannan Malam Isa mai rigar fata, kowa san shi, shine malamin mu a nan wannan unguwa ta Sani Mai Nage, Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya. Sannan akwai Alai Kasim Warure, ya daɗe ba lafiya, Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya. Muna fatan alheri da Profesa Muslim Ibrahim, tunda muka fara wannan sallah yake zuwa da iyalinsa. Sannan Dr. Sani Ashir, shi ma muna tare da shi a nan, muna musu fatan alheri. Akwai Alai Nasir Lawan, shi ma muna tare, Allah ya saka da alkhairi. Akwai wannan wanda ya zo ya jawabi, Alai Tijjani Gidan Kara, kullum da shi muke sallah da kuma mahaifiyarsa wadda suke zuwa tare, Allah ya ƙara musu lafiya ga baki ɗaya. Akwai Alai Ɗahiru na sha rubutu, shi ma muna tare, Allah ya ƙara masa lafiya. Sannan akwai Alhaji Ahmad na Kura, Allah ya ƙara lafiya da sauransu ga baki ɗaya. Ubangiji Allah ya ƙara musu lafiya. Daga ƙarshe akwai nasarori da muka samu. Alhamdulillahi, mun yi wannan aiki mun gama lafiya, sai dai mu addu'a Ubangiji Allah ya karɓa mana. Janareto bai ba mu matsala ba, kuma duk a mutane ba wanda ya ba mu matsala. In ma an ba mu mun yafi, kuma mu ma muna so a yafe mana dukkan kurakuran da muka yi. Ubangiji Allah ya haɗa mu a cikin ladan. Sannan muna da 'yan matsaloli da muka samu kaɗan, su ma ba matsaloli ba ne, a rashin fahimta ne. Akwai wani dattijo bawan Allah mai CRV wanda ya zo ya fakin a can kusa da babura inda ba a fakin. To ɗaya daga cikin yaranmu, kun san yara dole sai ana duba su kuma ana musu gargaɗi. To shi bai san waye ba, ya yi masa irin rashin kunya. Da aka zo aka gaya mana, sai muka je muka samu yaron, muka ce lalle ya je ba mutumin haƙuri. Duk wanda ya zo gurinka to za ka yi ƙoƙari ka gama da shi lafiya. Muka ce ko mu ne ya ce mu kwanta ya taka bayan mu, wallahi za mu kwanta ya taka bayan mu domin dai a yi lafiya a gama lafiya. To idan yana jin mu, muna ƙara ba shi haƙuri. Ubangiji Allah ya ba shi haƙuri kuma Allah ya ƙara masa lafiya. Sannan akwai wanda suka yadda pass kafin su zo ɗaukan mashin ɗinsu, idan sun zo muna cewa sai an gama ɗauka ga baki ɗaya, sannan idan aka tabbatar ba wanda ya zo yi claiming, sannan ba su izini su ɗauka. To su ma muna ɓata musu lokaci, muna neman afuwarsu, amma ba wanda aka ɗauka wa mashin tun da muka fara har muka gama, alhamdulillahi. Sannan a ranar da aka yi 27, kowa san an fi cika a ranar. To akwai wani matashi da aka kawo mana rahoto ya zo da ihrami cikin masallaci. To ba mu sani ba ko wata fatawa aka ba shi in yi sallah a Masjid Sa'id Mene zai da wannan kamar ya yi umra ne. To kawai da muka zo sai muka same shi, muka fita da shi, muka yi masa tambayoyi a hankali. Wallahi ya ce kawai shi dai ra'ayi ne, kuma yana ganin rana ce ta karɓi addu'o'i. To haka dai muka ba shi haƙuri, sannan aka ɗan ba shi wani abu ya tafi. Sannan ta yawwa. Sannan akwai wata mata da ta yi fakin ba daidai ba, ta zo da motar ta, ta yi fakin ba daidai ba, sai aka gogan mata wallahi motar gabaki ɗaya. Ga shi dai ta baza capacity, amma kuma ta tafi da ba daɗi. To ita ma idan tana jin mu, muna ba ta haƙuri, kuma Allah ya mayar mata da alkhairi. Akwai wata mata bayan an gama sallar tahajjudi, sai muka ga ta dawo Da gudu su uku, wallahi hankalinta ya tashi. Muka ce me yake faruwa? Ta ce wallahi wayarta ta manta a nan kan tabarmar da take a nan ƙofar gidan Taju nan waje. Muka ce to bari a duba mata. Aka ta duba ba a gani ba, hankalinta ya tashi. Sai muka ce wace irin waya ce? Sai ce ai Itel ce. Muka ce to in Allah da za a duba miki. To ni dai da kunne na na ji tana cewa kin ga wallahi sai da na ce miki ba za mu zo Fantiya ɗin nan ba kika ce mu zo. To kin ga gashi wannan abin ya faru. To ita wannan matar in dai tana jin mu, to wannan masallaci, kwamitin wannan masallaci, an gani ko? To alhamdulillah. To duk da haka in dai tana jin mu, su ukun nan su zo, za a ba su atamfa kowace ɗaɗɗai insha Allah, su ukun nan. Yawwa. Sannan da ƙarshe, yawwa, yawwa. Sannan da ƙarshe, yawwa, sannan da ƙarshe akwai kowa zai so ya ji update na yarinyar nan da ta ɓata, wadda ta zauna a gurinmu awa 24 ba su zo ba, awa 48 ba su zo ba, awa 72, ina jin ta yi wajen kwana 4 wallahi a gurin ba su zo ba. To amma Allah da ikonsa an yi bincike, an gane inda gidansu yake, dan sun je da Usman da sauran 'yan Hisba, an gane inda yake. Wato akwai matsala a gidan. Uwarta ta riga ta rasu, tana gurin matar babanta. Shine wannan matsalar, shi sa ma bata damu ba, ita ta haife ta ba. Kuma da aka duba bayanta, ashe tana ta dukanta, ba ta jin daɗin gidan, shi sa yarinyar ta ki koma. Wannan shine abin da ya faru. Ko mun haɗa ta da Hisba, an gayyaci mahaifin nata, daman daga Sakkwato ya zo, an gayyace shi, an masa gargaɗi. Amma muna kira idan akwai hukumar da za ta shiga cikin wannan al'amari a ceto wannan yarinya daga wannan cikin annoba. A daga ƙarshe muna addu'a Ubangiji Allah biya kowa bukatunsa, Allah Ubangiji ya amsa mana, Allah kuma ya maimaita mana. Muna fatan a yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana, Allah ya komar da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.